Yadda ake sallar ƙasar a halin tafiya. Wato ba za ka ce babin sallar ƙasar ba ko kuma sallar matafi, domin sallar matafi ba ta da bambanci da sallar mai zaman gida idan ba a gurin da aka ce a rage ba. Shi sa in ka zo za ka fassara wannan babin sai ka ce babun fi salati safari, babin da yake bayanin yadda ake yin sallar farilla a halin tafiya. Wa man safara masafata arba'ati burudin wa hiya 48 milan fa alaihi an yaqsura as-salata. Duk mutumin da yi tafiya wacce ta kai burdi huɗu, burd shine jam'i na barid, wato wata masafa ce, tsawon tafiya ne ake gwadawa a ce idan mutum ya yi tafiya daga guri kaza zuwa kaza ya kai burdi ɗaya. Lissafin yakan fara daga kamu, ba kamu ban ce ɗani haka, shibir, sannan sai ka ce zira. To in kana aunawa ɗaya, biyu, uku, idan kai zira'i 2000 a wajen mafi yawancin malamai shine mil ɗaya. Amma sun ce zance mafi rinjaye sai ka yi ɗaya, biyu sau 3,500 sannan za ka ci mil ɗaya. Wannan shine lissafi na gwari-gwari. To yaushe ne mutum zai yi ƙasaru ya rage azahar ta dawo raka'a biyu, la'asar ta dawo biyu, isha ta dawo biyu? Lokacin da mutum ya yi tafiyar da ta kai burudi huɗu. Shi kuma burudi huɗu a taƙaice shine mil 48. Duk tafiyar da ta kai mil 48 to ta isa ƙasar. Ko kuma ka ce kilomita 84 ko a ce da 8 shine zai baka gwargwadon yadda za a yi ƙasaru. Sai malam ya ce to duk wanda yi irin wannan tafiyar da ta kai wannan tsawon, ta kai wannan nisan, to zai yi ƙasarun sallah. Fa yusalliha raka'ataini, duk sallolin farilla sai mai da su raka'a bibbi bibbiyu, illa al-maghriba, banda sallar magariba, fala yaqsuruha, ita ba a yi mata ƙasar. To watakila wasu sun ji wani karatun an ce da su ba a ƙayyade adadin mulamulai ko kilomita da za a yi wa ƙasar. Amma kuma gashi nan sun ji an ce a risala mil 48. A ina aka samu? Malamai suka ce saboda Allah cewa wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. To a yaren Larabci ad-darbu fil ard yana nufin doguwar tafiya. Kawai in ka tashi daga nan ka tafi Kura ba za a ce da kai ƙasar ta kama ka ba. In ka tafi Bacira ko ka tafi Rijiyar Lemo ba za a ce za ka yi ƙasar ba. In ka tafi Wudil ba za ka yi ƙasar ba, don ba sunanta tafiya ba, cewa za ka yi zan je nan nan Wudil. Amma idan ka tafi Zaria ko Kaduna za ka ce na yi tafiya zuwa ina? Zaria, Kaduna. Duk tafiyar da za ka kirawo ta tafiya a al'adarka, a urfinku, to ita ake wa ƙasar, ko da baka gwada ta da mulamulai ba. Amma ina aka samu wannan gwadawar bayan wannan ayar? Shine hadisin Ubayd ibn Ja'far. Wannan hadisin Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Sunan Abi Dawud. Shine yake cewa ina tare da Abu Basra al-Ghifari, mun shiga jirgin ruwa daga wani gari a Misra a watan Ramadan, za mu je wani gari. Saboda haka muna shiga wannan jirgin ruwan sai muka ga ya ce a kawo masa abinci ya fara ci, kuma ana azumi. To sai aka gane wannan tafiyar tasa da aka lissafa an gano tsawonta ya kai wannan gwargwadon. Kuma kamar yadda an samu a Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta hadisin As-Sa'ib ibn Yazid, wanda an samu Abdullahi dan Umar Ya yi tafiya, ya je wani guri da ake cewa da shi Rim. Da aka gwada tafiyar tasa daga Madina zuwa Rim ɗin, an ga wannan masafar ce. Sannan kuma an ga Ibn Abbas yakan yi ƙasaru idan ya fita daga Maka ya tafi Ɗa'if. Ita kuma tafiyar Ɗa'if ita ma kusan haka ne, domin daga Maka zuwa Ɗa'if ya kai kilomita 80 da wani abu. Tafiyar mota, in kana tafiya sosai, kana tafiya a 100, za ka yi a awa 1. Kuma duk tafiyar da kake tafiya da motarka a 100, to za ka ci kilomita nawa ne? Kilomita 100 ne. In dai kana tafiya a 100, za ka ci kilomita 100. In ka kai 120, za ka ci 120, kamar haka ne. To saboda haka, da haka ne malamai suka gwaggwada, ba wai kawai zauna suka yi kawai mutum kawai ya yi tunani ya ce bari in ƙayyade wa mutane ba. Babu wanda yake ƙayyade wa mutane da za su yi addini in ba Allah ba. Sai kuma wanda Allah ya turo i bayanin addini, shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan tafiya ta kai kilomita 88 ko ta kai kilomita 48, ta isa a yi mata ƙasar. Kuma sallah ɗaya ce ba a yi wa ƙasar, ita ce sallar magariba. Daman sallar asuba raka'a biyu ce, saboda haka ba a raba sallar asuba a ce za a yi raka'a ɗaya, sai dai a yi raka'a biyu. Ita kuma sallar magariba saboda wuturi ce, saboda haka wuturi shi kuma ba a raba shi a ibada. Mutum zai ce ana yin wuturi mai raka'a ɗaya, sai ka ce bari ka raba biyu, ya za a gane rabin raka'a? Ba zai rabu ba. Kamar matsalar haddi ne, idan mutum haddi ya kama shi, sai aka ce za a yi masa rabin haddi, kamar bawa, akwai bambanci tsakanin haddinsa da na cikakken ɗa. In ɗa za a yi masa kamar ka ce bulala 100, bawa za a yi masa 50. Kaga 100 za ta iya rabuwa daidai. Amma idan